إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم.
Mai girma shugaban ƙasa, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya taimake shi.
اللهم إنا نسألك يا الله بأنك خالقنا ورازقنا وثقتنا.
Da yake gabatar jawabi a yayin taron, babban sakatare na hukumar kula da jin daɗin alhazan ta jihar Kano, Malam Abba Yakubu, ya bayyana cewa taron ya zama na tarihi ga hukumar, domin jihar Kano ita ce a sahun gaba a faɗin ƙasar nan wajen wayar da kawunan alhazanta, wanda take yi har tsawon watanni 3 a jere kafin gudanar da aikin hajji. Malam Abba Yakubu ya bayyana addu'a a matsayin ƙashin bayan samun nasarorin da hukumar ke yi a dukkanin ayyukanta, ne jaddada aniyar hukumar wajen ci gaba da bunƙasa walwalar alhazan nata.
Ka ɗauki al'umma kimanin 6,000 daga ƙasar da ba tasu ba, ka taho da su wata ƙasa wadda kai ne hakkin masaukinsu, ciyar da su, kula da lafiyarsu da zirga-zirgarsu. Lallai abu ne wanda yake mai nauyin gaske.
Daga nan sai babban sakataren ya yaba gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Dr. Abdullahi Umar Ganduje bisa goyon bayan da take ba hukumar tare da dukkanin ma'aikatan hukumar bisa rawar da suka taka wajen cimma burin da aka sanya a gaba a yayin gudanar da aikin hajjin na bana. Nasa jawabin, mataimaki na musamman ga gwamnan jihar Kano kan harkokin addinai, Alhaji Ali Baba Agama Lafiya, ya ba yayi da hangen nesan hukumar wajen shirya taron da nufin neman agajin Ubangiji don samun ƙara ɗorewar zaman lafiya a jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya.
Wanda suka tsara wannan addu'a, hukumar alhazai ta jihar Kano, wanda ta yi wannan babban tunani na yin addu'o'i na mai girma gwamna da shugaban ƙasa.
Shi ma nasa jawabin, shugaban hukumar jin daɗin alhazan ta jihar Kano, Sheikh Abba Adam Koki, ya ba yayi da rawar da dukkanin masu ruwa da tsaki a yayin gudanar da aikin hajjin suka taka wajen samun nasarar aikin hajjin na bana, musamman malamai masu wa'azi waɗanda suka rinka yi wa alhazan bita kan yadda za su gudanar da aikin hajjin su kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Daga cikin malaman da suka gabata da addu'a a yayin taron sun haɗa da Sheikh Abubakar Umar Kandahar da shugaban malaman bita na jihar Kano, Sheikh Harun Ibn Sina, da Sheikh Usman Yusuf Makwarari da dai sauransu. Daga birnin Makka a Saudi Arabia, Nura Ahmad Dakata ɗauke da rahoton.